Ba niyyata ba ne ba a ce na rufe karatu a yau. Da can yadda tsarin yake, a jiya zan rufe karatu. To wakilai suka nuna buƙata na cewa lalle lalle alal akalli a kai daga nan zuwa ranar Laraba ko Alhamis. Kuma na yadda akan hakan, amma daga jiya da daddare zuwa yau da safe waɗansu abubuwa da suka kullo kai na larurar tafiya wanda babu yadda zan yi sai na yi ta. Ba zaɓi na ba ne ba. Har ya zuwa ƙarfe 1 na rana na yau ne sannan na san cewa eh lalle yau ne zan rufe tafsiri. Da haka ba zaɓi na ba ne ba. Na san ba za ku ji daɗi ba, ni na fi ku rashin jin daɗin. Malam Sa'idu ya fi ku rashin jin daɗi a madadinku. Mai girma deputy gwamna ya fi ku nuna rashin jin daɗi a madadinku. Tsakani da Allah, shi yasa kuka ga duk mun shigo yau kowa jikinsa yayi la'asar. Amma larura ce ta tafiya ta same ni wadda babu yadda zan yi. Kun san cewa tun daga lokacin da muka fara tafsirin nan a shekarar 1994, yau muna 2006, shekara nawa kenan? Shekara 12 kenan. Duk tafiya da take taso mun cikin azumi nakan yi iyakacin ƙoƙari na in kauce mata kar in yi ta. So ɗaya na tafiya cikin azumi a shekarar 1996. Muka yi rabin tafsiri, na tafi taro da aka gayyace ni ƙasar Saudiya. Malam Madu Mustapha ya ci gaba ya karasa rabin tafsiri. Amma tun daga nan duk wata gayyata da za a gayyace ni ko cikin gida ko waje ko wani conference ko wani abu, nukan yi ƙoƙari in sa banda Ramadana a cikinsa. Yanzu ko da a cikin wannan Ramadana din supervisor dina ya in san samu ne a ce ina tare da shi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Sokoto, tun na koma zan ci gaba da karatu. To amma kuma ba yadda na iya, na nemi alfarmar cewa a daga mun sai bayan azumi. Ba don kuma ba sai dan saboda kullun na zo nan gurin da azumi nukan ji daɗin kasancewa ta tare da ku waɗannan fuskoki masu albarka. Da haka dai muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wataala da ya nuna mana wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427, 16 ga watan 10 shekara ta 2006, domin in yi sallama da ku a wannan tafsiri na wannan shekara. Sai kuma in na sake dawowa Maiduguri a wani lokaci na kusa, ko da bayan sallah ne, in zan zo kuma za a sanar da ku kamar yadda aka saba, sai kuma in Allah ya kai mu wani lokaci. Ba zan bar nan gurin ba har sai ne mu yi godiya ga Allah da ya ba mu ikon wannan. Yau zan yi sallar dare da ku, ita ma a matsayin zan yi sallama da ku kenan, insha Allah ta'ala. Mu yi godiya ga Allah dan ni'imarsa ce da baiwarsa, ba ikon mu ba ne, ba iyawar mu bace ba.